Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Saminu Sulaiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu, inda zan karanto muku littafi mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Saddiƙa Habib Abba ta rubuta. Allah, ina roƙonka yadda ka ba mu ikon sawa, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Buɗar bakin Ibrahim sai yake cewa, amma ai ya kamata a nemo wata mai girkin kafin Kandan ta dawo, ko Umma? Murmushi mahaifiyar tasa ta ƙara yi masa, inda ta amsa masa da cewa shikenan, za a nemo Ibrahim. Kafin ta rufe bakinta Ibrahim ya nufi kicin ɗin da sauri, "Umma, bari in je in taya su." Hajiya Saude ta kuma ƙyalƙyalewa da dariya ta ce, "Na shiga uku ni Saude. Yau da kai za a yi girki a kicin ɗin Ibrahim?" Shi ko Ibrahim tuni ma ya daɗe da shigewa kicin ɗin, ko abin da take faɗa ma bai ji ba. Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ina son yi amfani da wannan dama in miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi a wannan mako. Mariya Baby ita ce ta samu damar yin kwamen na farko a wannan littafi. Littafin Ita Ce Sila kashi na 5. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Samira Muguda ita ce ta samu damar yin kwamen na biyu a littafin Ita Ce Sila littafi na 5. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Ummi Abdullahi ita ce ta samu damar yin kwamen na uku a littafin Ita Ce Sila littafi na 5. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga dukkanin subscribers ɗinmu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kicin ne mai kyau na 'yan gayu, an ƙayata kicin ɗin sosai. Ko da Ibrahim ya shigo kicin ɗin, cikin sanda ya lallaɓa ya ƙarasa har bayan su Maryam da Khadija, wanda suka shagala da abin da suke yi ba su ma san yana bayan su ba. Maryam dai 'yar kimanin shekara 22 ce, fara ce doguwa, ba ta da jiki. Kallo ɗaya za ka yi wa Maryam ka tabbatar da cewa tana da kyau, ga dimple da ya ƙara wa fuskar ta kyau. Ta shagala tana ta faman soya ƙwai. Ita kuwa Khadija baƙa ce doguwa 'yar kimanin shekara 19. A fagen kama kuwa idan ka kalle ta ka kalli Ibrahim za ka ga tamkar an tsaga kara. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da cewa ƙanwar Ibrahim ce, kasancewar ciki ɗaya suka fito da Ibrahim, kawai sai dan ita mace ce. Tsayinta kuwa tsayi ne daidai gwargwado, ba wata doguwa ce can sama ba. Tana da dogon hanci wanda ya ƙara wa fuskar ta kyau. Da zarar ka kalli Khadija za ka tabbatar da cewa ita shagwaɓaɓɓiya ce, domin kuwa idanuwanta ma sun nuna cewa ita a lanƙwaso ce. A daidai lokacin da take juya shayi a cikin filas. Duk wannan abin da ake yi ba su ma san Ibrahim ya shigo cikin kicin ɗin ba. Kasancewar kicin ɗin katafaren kicin ne na gaske. Cikin tsokana Ibrahim ya lallaɓa ya ɗauko ludayin miya, inda ya doka a jikin ƙofa da ƙarfi. Dukansu suka juyo a firgice. A daidai wannan lokaci har Khadija tana ƙoƙarin zubar da shayin da yake hannunta. Kasancewar ganin yanayin tsoron da suka shiga yasa Ibrahim ya matsa kusa da su yana ƙyalƙyala musu dariya. Matsorata kawai, to ku sani dai matsoraci baya zama gwani, wai kunan girki kuke, inda ya kalle su ya keɓe baki ya ci gaba da ƙyalƙyala musu dariya. Tabɗija, lalle yau mata suna girki. Ibrahim ya ci gaba da yi musu dariya, hakan ya sa Khadija ta harzuka ta ajiye filas ɗin shayin da yake hannunta, inda ta ci gaba da buga ƙafa tana ta kuka. Kukan da take kana kallon ta ka san ba kukan gaske ba ne, kuka ne irin na 'yan shagwaba. Inda ta ci gaba da cewa, "A ni wallahi yaya ka bani tsoro, kuma wallahi sai na rama."
Dariya Ibrahim ya ci gaba da yi mata yana cewa, sai dai ki rame yarinya, amma ba za ki iya ramawa ba. Ibrahim ya faɗi haka a lokacin da yake yi mata gwalo. Nan take Maryam ta juyo ta kalli Khadija tana cewa, ƙyale shi Khadija, menene abin ɗaga jijiyar wuya? Ai tun da ya ba mu tsoro haka, to ya sani cewa shi ne zai ƙarasa wannan girkin. Maryam ta ce da Khadija, mu tafi falo mu bar masa girkin. Sun juya sun fara tafiya kenan Ibrahim ya ɗaga hannu sama, ya ƙyalƙyale da dariya, ya ce ai ni dama abin da ya kawo ni kenan. Faɗuwa ta zo daidai da zama, ku tafi alaraka taki gona, mai guri ya zo mai tabarma ya naɗe. Ku tafi don Allah, yau za ku ci breakfast mai daɗi, za ku san cewa ba ku iya komai ba. Maryam da Khadija suka haɗa hannu suka tafa suka ƙyalƙyale masa da dariya. Ibrahim ya matsa kusa da kayan girkin inda ya fara harhaɗa kayan suyar ƙwan. Khadija ce ta kalle shi ta ce, taɓe, lallai yau za mu ci girkin ‘yan gayu. Ai daɗinta ma suyar ƙwai ne kawai, tun ɗazu mun riga mun soya dankali kuma mun soya farfesu. Ibrahim ya juya ya kalle ta yi mata harara irin ta wasa, a lallai ma yarinyar nan. Kin manta cewa boarding school ne ko? To bari in gaya miki yarinya, a class ɗinmu ma ni ne kuka. Nan suka sake ƙyalƙyalewa da dariya suka haɗa baki suka ce lallai su kuka manya. Daga nan dai Ibrahim ya ce musu, yau za ku sha mamaki domin suyar ƙwan da zan yi muku ba ku taɓa cin irinta ba. Domin kuwa suyar ƙwaina za ta zama muku ga daɗi ga ta kuma a ƙaramin lokaci zan gama. Ni ma lokacin da na koya a daidai lokacin da muka yi tafiya wata ƙasar Larabawa ne. Wata ‘yar ƙaramar shewa suka yi inda suka ƙyafta wa junansu ido suka ce lallai kam Larabawa. Haka Maryam da Khadija suka faɗa sannan suka fita a guje suka bar kicin ɗin. Nan dai Ibrahim ya tsaya yana ta famar tunanin ta ina zai fara, inda ya ci gaba da tattara hannun riga kamar wanda zai dambe. Ci gaba da zancen zuci yana cewa taɓi, to ni ga shi ba na son warin albasa, gashi kuma idan na kira yaran nan su yanka min dariya za su yi min. Nan dai Ibrahim ya sunkuya ya ɗauko ƙwai, inda ya sunkuya ya ɗauko taɓarya yana ƙoƙarin fasa shi. Zancen zuciya ci gaba da yi yana cewa, to ni ban sani ba ko suna saka wa ƙwai ruwa? Domin kuwa idan ina ci ina jin wani ɗan ruwa-ruwa a ciki. Nan dai Ibrahim ya kalli albasa ya ce to kuma ga wata uwar masifan nan. Ɗora hannuwansa ya yi a ka yana ta tunani. Su kuwa su Maryam da Khadija sun fito falo suna ta ba wa Hajiya Saude labari. Yanda suka yi da Ibrahim suna ta ƙyalƙyala masa dariya. A daidai wannan lokacin suka jiyo sautin Ibrahim yana ta wayo Allah wayo na shiga uku, ku zo ku taimake ni. Kafin ka ce kwabo, Maryam da Khadija da Hajiya Saude sun mimmiƙe tsaye suna ta rige-rigen shiga kicin, kowaccensu ta ɗora hannunta a ka. Ibrahim na daga tsaye hannunsa riƙe da wuƙar yanka albasa ya yanka ta manya-manya kai ka ce uku-uku ya raba ta. Ba za ka taɓa cewa an yanka albasan ne don a yi amfani da ita a abinci ba. Idanunsa kuwa cike da hawaye tamkar wani ɗan ƙararramin yaro. A daidai wannan lokaci Hajiya Saude da Maryam da Khadija suka shigo kicin ɗin da azamarsu. Maryam dai haɗa tuntuɓe da ƙofa, inda ta shigo suka bi shi da kallon tuhumar me yake faruwa ne. Nan take Hajiya Saude ta yi hanzarin tambayarsa, Ibrahim, me yake faruwa ne muke jiyo ihunka? Nan dai Ibrahim ya yi wani murmushi mai kama da yaƙe inda yake cewa ba komai Hajiya, ihun da na yi an sanar da ni cewa mun ci ƙwallo ne shine nake yin ihu domin murna. Nan dai Hajiya Saude ta kawar da kai, amma yanayin fuskarta ya nuna alamun ba ta yarda da furucin da ya ba, ta haƙura ne ta rabu da shi ne kawai. Dariya ƙannan nasa suka yi masa, wanda da fari cikanka ba su ce da shi ba. Maryam ta ce da shi, ni dai na san baka kallon ƙwallo.
Amma yanzu ka ce min kun ci ƙwallo, anya kuwa ba wata a ƙasa? Hararar ta Ibrahim yayi ya ce mata, to kuma in yanzu na fara kallon ƙwallon fa? Ai kin san duniya juyi juyi ce, ko kin manta ne da maganar kwaɗo sanda ya faɗa a ruwan zafi? Tuntsirewa suka yi da dariya har da ita kanta Hajiya. A inda Khadija ta ce masa, ni dai yaya a yanda na san ka, a yanayin da na san ka har yanzu haka. Ibrahim ya katse ta ya ce mata, kuje kuje kuje, shikenan. Hajiya Saude ta rause kai ta yi murmushi irin nasu na dattijai, inda take ce masa, Ibrahim, idan ka san ba za ka iya aikin nan ba, ka ba su su yi mana aiki, aikin girkin ba aikin ka ba ne ba. Ibrahim ya ce, wallahi Umma zan iya, ku je falo kawai ku yi zaman ku, ni kin san ba na son Khadija da Maryam su riƙa shan wahala. Nan da nan Hajiya ta ce, to shikenan, ku wuce mu je, mu je mu jira shi. Hajiya Saude tana faɗin haka ta juya ta tafi, inda suka bi ta a baya suna guntse baki suna buƙatar su dariya amma sun rufe bakinsu. Dan suka fice suka bar Ibrahim a kicin yana ta haɗa haɗan kwamacalarsa. Bayan sun dawo falo sun zauna, sai ga Ibrahim ɗauke da food flask da kuma flask ɗin shayi, inda ya ɗauko plate ya zo ya ajiye a kan tebur yana kuri yana cewa, namu ba irin nasu ba ne. Yana musu irin hararar nan ta wasa. Dariya suka Dija suka ci gaba da yi masa, inda ya zo ya buɗe flask ɗin wainar ƙwai. Ko da ya buɗe, wainar ƙwai ce a ciki ta ƙone ta yi baƙi ƙirin tamkar gawayi. Hajiya Saude ta kalli wainar ta ce, to ni wannan wainar ta fi ƙarfina, dama likita ya hana ni cin ƙwai. Ibrahim ya ce, haba Umma, ko ɗan yaya ne ki ɗauka ki ci. Buɗar bakin Maryam sai cewa ta yi, ni dama duk a cikin abincin nan ƙwanne ma ya fi burge ni. Suka haɗa ido da Khadija suka yi dariya. Ibrahim ya ce mata, to ai sai ki ɗauka ki ci. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu ranar Juma'a inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna ƙara ba da haƙuri ga masu sauraron littafin Taskar Arziki. Ba za mu samu damar ɗora wannan littafi gobe ba, sai kuma idan Allah ya kai mu wani satin, da zarar komai ya daidai za ku ji mu ɗauke da labarin.